Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Kuna kuma sauraron mu live. Gabani mu proceed, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da wato ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, a kan wannan site ne za ku samu ku listen from A to Z. Yau akwai wani very engaging, very wato educative discussion, ko mu ce delivery presentation da za mu have on Qibla FM. Wannan bawan Allah wanda muka sa mishi rana last week kenan, abi she wani unforeseen circumstances ya bari bai ya zo ya tackle wannan topic nan ba. Shi ne bawan Allah mai suna Sheikh Muhammad Awal ya join mu in aka buga 5 p.m., ƙarfe 5 na wato GMT, ya zo join mu live on Qibla FM. Bawan Allah da ya ce wai kira sunan manzan Allah cikin wato addu'a wai yana sa addu'anka ya shiga da sauri-sauri. An kun tuna an samu Sheikh Dr. Muhammad Sani ya ce wai babban matsala ne, hatsari ne kana addu'a ka kira sunan manzala sallallahu alaihi wasallam ciki. Ya ce wai bai da kyau sam, o mutum ka daina, wai ka daina, bai da kyau, wai Ubangiji na hushi da kai. To shi wannan Sheikh Muhammad Awal ya ce wai kai, ina Dr. Sani ya fito da wannan maganar nan? Wai na ya fito da wannan fahimtar shi nan? Wai sa sunan manzo Allah cikin addu'a wai wannan ya fi dacewa, kuma wannan ke sa Allah ya karɓi addu'anka nan da sauri sauri sauri, bukatotinka da kake da shi kuma ya biya maka in ka sa sunan manzo Allah ciki. Gashi Sheikh Dr. Muhammad Awal kuma wai wannan nan babban bid'a ne wanda in ka ci gaba da yi ka kai shirka. Wai bid'a ne babba kira sunan manzo Allah cikin addu'a. In za ka roki Allah yi maka wani abu, kana sa sunan manzo Allah cikin abin nan, wai babban bid'a ne wanda in ka ci gaba da yi har ya kai ka wata rana ka kai shirka, in ji Dr. Muhammad, in ji Sheikh Muhammad Awal. Wai masu imani, mutanen kirki, su sun san muhimmancin sa sunan manzo Allah cikin addu'a. Wai Allah kuma haka ya ce ka yi. To in Allah haka ya ce ka yi, shin Sheikh Dr. Sani bai karanta wannan wurin ba ne ko dai ya? Domin Sheikh Sani na malami ne da yake ya yi karatu daga Kuwait duka, ya tafi wurin nan ya je ya yi karatu, sannan kuma a ta manya-manyan wato makarantun da suke cikin Kuwait, jami'o'in sun san da zaman shi. Ya karanta ƙwarai, ya kare kuma ya komo back to Ghana, ya ci gaba da karatu, ya je karanta daga University of Ilorin daga Nigeria. Littattafan da ya karanta na duka bai ga inda Allah ya ce a yi haka nan ba. Yasa Sheikh Muhammad Awal muna jira wani irin hujjoji zai kawo, domin ya ce yana cikin littafi aka Allah ya ce a yi. Inda littafin musulmai ne, na musulunci ne, ka expect kaman Dr. Muhammad wato Sani Hussein Sani ya karanta. Amma Sheikh Muhammad Awal ya ce wai yau an yi adarin hujjoji, ayoyi da hadisai guda guda uku kenan, wai haka za a yi kan Qibla FM. To Allah ya kai mu a dare nan, agogon Nigeria zai kama ƙarfe 6 kenan, a 6 p.m. Nigerian time. Agogon Ghana da GMT 5 p.m. kenan. Until wannan lokacin nan, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu ko kuma nambobi mu da ake daukawa a kira duk lokacin da muke shirin. An buɗe phone lines ne, kana da wani contribution, you welcome to call in, ka zo ka share your own contribution. Muna so mu ji wani tambaya za ka kawo, ko a ka disagree ne, agree to disagree, wannan kuma you welcome. Until wannan lokacin shiri na hope duka ku take one quick break, mun komo back soon. Salamu alaikum. Bari neman enjoy something here now right away.
Akwai wani nice custard ne. Shi nake take break da shi yanzu nan har kafin shirin nan. Ina ce muku salam.